لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikon shi da falalar shi kaddari kawo mu wannan safiya ta 24 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2020. Allah ya cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Duku a wannan anguwa ta Gwana, domin ci gaba da karatun mu cikin littafin Rawdatul Anwar fi Siratin Nabiyil Mukhtar na Shehin Malami Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya ji shi da rahama. Muna nan a cikin al-jahr bid da'wa, wato bayyana da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji yadda ya fara da yan uwan shi makusanta kamar yadda Allah ya mishi umarni, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sannan ya kuma faɗaɗa da tausayawa da tausasawa ga mu'minai, saboda Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin wa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Allah ya san za a saba mishi, ya ce to idan suka saba mishi to ya ce ya barranta daga aikin su na shirka da abin da suke yi na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ji cewa ya hau dutsen Safa ya yi kira kabila kabila, gida gida a cikin Qurayshawa, yana gargaɗan su, yana kiran su zuwa ga Allah, yana kuma yi musu gargaɗi game da shirka, yana kuma tabbatar musu da cewa wanda ya mutu yana shirka ba wani wanda zai iya mishi gata a gaban Allah ya fitar da shi daga azaba. Bayan ya yi wannan da'awar, a lokacin da ya kira kowa ya fito, sai Abu Lahab ya ce tabban laka sa'irar yau, halaka ta tabbata a gare ka daga yanzu har yinin nan ya ƙare. Alihada jama'atana, yanzu dan wannan zaka tara mu? Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da tabbat ya da Abi Lahabin wa tabb. Shi ma Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi alƙawari na halaka, halaka kuma ba ta duniya kawai ba, har ta lahira. A duniya ya yi mutuwar walaƙanci, sannan kuma a lahira yana cikin ƙasƙanci da azaba wacce ba ta da iyaka. Malam ya ce amma amatu Quraish fa ka'annahum qad asabatuhum ad-dahsha. Sauran Qurayshawa su kan kamar wani wato kiɗima ce, wata kiɗima ce ta same su, wal istighrab, wani al'amari ya zo musu wanda ba su san da shi ba, ba su saba da shi ba. Hina fuji'u bi hadha al-inzar, lokacin da aka zo musu da wannan gargaɗin da ba su yi tsammanin shi ba ne yasa aka tara su. Walam yastati'u an yahtaru ayya mawqifin tijaha dhalik, a lokacin ba su iya ɗaukan wani mataki ba akan wannan da'awar. Walakinnahum lamma raja'u ila buyutihim, sai dai bayan sun koma gidaddajinsu, wastaqarrat anfusuhum, suka samu nutsuwa a ransu, wa afaqu min dahshatihim, suka farfado daga kidimar da suka shiga, wa ma'annu, suka nutsu, istakbaru fi anfusihim, sai girman kai ya kama su a cikin rayukansu. Wa tanawalu hadhihi ad-da'wa wal inzar bil istikhfaf wal istihza, sai suka fara yi wa wannan da'awar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam isgilanci da nuna reni. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مر على ملأ منهم سخروا منه. Annabi ya kasance duk sanda ya wuce wata jama'a daga cikin manyan Qurayshawa sai su yi mishi izgilanci. Wa qalu, sai su riƙa cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine Allah zai aiko a matsayin manzo. A hadha ibn Abi Kabsha, wannan dan Abu Kabsha, yukallamu min as-sama'i, shine wai ake yi wa magana daga sama. Yanzu dukkan Qurayshawa da manyan sunan da mawadatan su da masarautan su dukka a rasa wanda za a riƙa yi magana daga sama sai wannan. Wa amsalu zalik, da makamantan haka.
Wa Abu Kabsha, Abu Kabshan nan da suke nasabta Annabi zuwa gare shi, ismun li ahadi ajdadi sallallahu alaihi wasallam, suna ne na ɗaya daga cikin kakannin shi, min jihatil ummi, amma ta ɓangaren uwa. Kana qad khalafa dina Quraish, shi tun kafin ma a zo wannan zangon ya saba wa Qurayshawa a addinin su na shirka. Wa ikhtara nasraniyya, sai zaɓi nasaranci, mana ya zaɓi kiristanci a wancan lokacin domin babu addinin da ya fi shi, saboda su ne suke sallah, suna azumi, suna bautan Allah, kuma suna tauhidi. A daga cikinsu akwai waɗanda su ne wato suka saura, wanda su ne kaɗai wato Allah bai fushi da su ba a duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi. Saboda haka da ya duba ya ga dukkan addinin da Qurayshawa ke yi babu tsafta, dukkan ƙazanta ce ta shirka, sai ya zaɓi nasaranci. Falamma khalafahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi dini nasabuhu ilayhi. Yayin da Annabi shi ma ya zo da wato sabanin abin da suke kai na shirkan da suke yi, ya zo da tauhidi, sai suka nasabta shi zuwa ga Abu Kabsha, suka ce wannan dan Abu Kabsha ne dama, ba mamaki. Ta'ayiran, suna yin haka don su muzanta, wato su bata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ihtiqaran lahu, kuma su nuna cewa shi ba komai ba ne, renanne ne. Wa ta'nan fihi, su riƙa suna yin haka ne don suka gare shi. Wastamarra Annabi sallallahu alaihi wasallam fi da'wati, Annabi ya ci gaba da da'awar shi bai fasa ba. Wa bada'a yajharu biha fi nawadihim wa majami'ihim, ya fara bayyana kira zuwa ga Allah a dandalin su duka da kuma wuraren taron su. Yatlu alaihim kitab Allah, yana karanta musu littafin Allah. Wa yad'uhum ila ma da'at ilayhi rusul, yana kiransu zuwa ga abin da manzanni suka yi kira zuwa gare shi, wanda shine kowane manzo cewa yake: ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bauta kuma bayan shi. Wa bada'a ya'budu Allah amama a'yunihim, sai fara yana bauta wa Allah a gaban idanunsu. Fa kana yusalli bi fina'il ka'bati naharan jihara wa ala ru'usil ashhad, sai fara yana sallah a farfajiyar Ka'aba da rana tsaka, kuma a bayyane yake karatu, suna ganin shi wato a gaban taron su duka. Wa qad nalat da'watuhu ba'd al-qabul, wannan da'awar tashi ta samu wato wani nau'i na karbuwa a cikin mutane. Wa dakhala adadun minan nasi fi dinillahi wahidan ba'da wahid, saboda haka adadi da yawa daga cikin mutane suka shiga wannan addinin ɗaya bayan ɗaya. Wa hasala baina ha'ula'i al-muslimin wa baina man lam yuslim min ahli baitihim at-tabaghud wat-taba'ud, sai aka samu wato nisantan juna da kiyayya duka sun shiga tsakanin waɗannan musulmin da suka musulunta wato da ‘yan uwansu da basu musulunta ba, wato sai aka samu gaba ta shiga tsakaninsu da adawa. Malam ya ce mushawaratu Quraishin bi kaffil hujjaji an da'wa. Quraishawa yadda suke neman, suka zauna domin neman shawarar juna da samun ra'ayin juna game da yadda za a yi su hana alhazai karɓar da'awa, saboda Makka ce yanzu abin na tsakaninsu ne, suna tsoron idan ɗan gefe-gefe suka shigo suka ji da'awar Annabi suka karɓa, to shikenan an fi ƙarfinsu domin da'awar ta yaɗu. Ƙarshe ko da su sun wato sun ƙi shi, to zai samu masu karɓar shi daga nesa. Malam ya ce wastamarrat washma'azzat Quraish min kulli dhalik, ay nafarat Quraish min kulli dhalik. Qurayshawa suka guji dukkan waɗannan abubuwan da Annabi yake yi kuma yake kira zuwa gare su. Wasa'ahum ma ra'awhu, abinda suke gani yana yi ya munana musu, wato abinda yake yi ya dame su. Wa ma hiya illa ayyam, ba a yi ɗauki wani lokaci ba mai tsayi, hatta qataraba maw'idul hajj, sai ga lokacin aikin hajji ya kusa. Wa ahammahum amrul hujjaj, al'amarin alhazai ya dame su. Fajtama'a nafarun minhum ila al-Walid ibn al-Mughira, sai aka samu wata jama'a daga cikin Qurayshawa suka taru a gidan al-Walid ibn al-Mughira, baban su Khalid ibn al-Walid.
Wa kana za sinnin wa sharafin fihi, ya kasance mutum ne wanda yake mai shekaru kuma mai daraja a cikinsu. Fa qala lahum, sai ya ce musu: ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, innahu qad hadara hadha al-mawsim, wannan mawsim din ya zo, wato lokacin aikin hajji fa ya halarto, ya karato. Wa inna wufud al-arabi sataqdamu alaykum fihi, wato ayari ko tawaga ko jama'an Larabawa za su taho muku a cikin wannan lokacin. Wa qad sami'u bi amri sahibikum hadha, kuma sun riga sun fara jin labarin wannan mutumin naku. Fa ajmi'u fihi ra'yan wahidan, ku haɗu akan wata ra'ayi, wani ra'ayi guda ɗaya. Wala takhtalifu, kada ku yi saɓani. Fa yukazzibu ba'dakum ba'da, ba'dukum ba'da, sai zama sashin ku suna ƙaryata sashi. Ku samu ra'ayi ɗaya da za ku faɗa akan shi, wanda kowa aka tambaya zai faɗa haka, sai ya zama an gaskata ku saboda bakin ku ya zama ɗaya. Qalu anta faqul, suka ce kai ne ka faɗa mana, mana kai ne babban mu, kafi mu hankali, ka faɗa mana abin da ya kamata mu faɗa, mu sai mu bi. Wa aqim lana ra'yan naqulu bi, kai ka faɗa mana wani, ka tsayar mana da wani ra'ayi wanda mu za mu tsayo akan shi kawai. Qala, ya ce la, ba zan faɗa ba, bal antum faqulu asma, ku dai ku faɗa ina ji, idan na ji naku sai in tantance daga ciki. Qalu naqulu kahin, ya ce suka ce to mu ce mishi boka mana kawai, duk wanda ya zo kawai bakin mu ya zama ɗaya, su boka ne, boka ne, sai a nisance shi. Qala, sai Alwalid ibn Mughira ya ce ma huwa bikahin, ina ai wannan ba boka ba ne. Laqad ra'ayna al-kuhana, mun ga bokaye. Fama huwa bi zamzamatil kuhan, wannan irin maganar da yake yi ba irin wato sauti da kulumbotan bokaye ba ne. Wala bi saj'ihi, sannan ba irin maganganunsu ba ne da yake karewa da wani sifa irin na musamman. Qalu, suka ce to sai mu ce fa naqulu majnun, kawai mu ce mahaukaci, inda aka gan shi a gudu. Qala, ya ce ma huwa bi majnun, wannan fa ba mahaukaci ba ne, ba wanda zai gaskata ku, da wanda ya kalli wannan ya san ba mahaukaci ba ne. Laqad ra'ayna al-jununa wa arafnahu, ai mun riga mun ga hauka kuma mun san hauka. Fama huwa bi khanaq bi fama huwa bi khanaqihi wala takhajulihi, wannan ba wato makuran hauka ba ne, sannan ba wato ba ta wala takhajulihi ay tajazubihi, ba irin abin da hauka ke jan mutum zuwa gare shi ba ne wannan. Wato wannan ba abin da hauka zai kai mutum ba ne, in hauka mutum yayi ba irin wannan yake yi ba. Wala waswasatihi, kuma ba waswasin hauka ba ne, wannan ya sha bamban, ku dai sake dubawa. Qalu fa naqulu sha'ir, sai ce kawai mawaki, inda waɗancan duk ba su karɓi ba. Qala, ya ce ma huwa bi sha'ir, wannan ma ba haka ba ne, ba mawaki ba ne. Laqad arafna ash-shi'ra kullahu, ai mu Larabawa ne, ba waƙar da ba mu sani ba. Rajazahu wa hajazahu wa qaridahu wa maqbudahu wa mamsuqahu, duk wannan nau'uka ne na waƙa, ma'aunai na waƙa, da mai da gajere da mai tsayi. Fama huwa bi shi'r, ai wannan magana tashi duk wani balarabe ya san ba waƙa ba. Qalu fa naqulu sahir, sai to sai mu ce kawai masihirci, masihirci ne shi, ba wai boka ba ne, amma duk wanda ya mu'amala da shi zai sihirce shi, sai ya gagara gane komai sai abin da yake kai, sai ya batar mishi da hankali. Qala, ya ce ma huwa bisahir, har yanzu ba shi ba wannan fa ba masihirci ba ne, dan abin da yake ya sha bamban. Laqad ra'ayna sahira wa sihrahu, suhara wa sihrahu, hakika fa mun ga masihirta kuma mun san sihirinsu. Fa ma huwa bi nafathihi, wannan ba tofin masihirta ba ne, wala bi uqadihi, kuma ba kullu kullan masihirta ba ne. Qalu fa ma za naqulu, suka ce to ka gaya mana me za mu ce, duk abin da muka kawo ka ce ba haka ba. Qala, sai ce wallahi inna li qawlihi halawa, Ya ce wallahi fa maganar shi fa da daɗi, in yana yi fa kowa sai ya ji. Wa inna alaihi la talawa, ce wallahi idan yana maganar sai ta ɗauke ka duk inda kake. Talawa ai alhusn wa raunaqa, wato magana ce da take satan hankali gaba ɗaya da zuciya. Wa inna aslahu la'id, wato asalin maganar shi kamar idhun, yana kwatanta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabino, yadda dabino wato su Larabawa ba abin da suke kwatanta alheri da shi irin dabino, shi komi nashi alheri. Ce shi asalin maganar idhku ne, wato asalin tushen wato dabino bayan ya gama wannan zai fara ‘ya'ya, abin da yake fitarwa na furanni da asali wato tushen shi na inda zai fitar da ‘ya'ya. Ya ce wa inna far'ahu la juna, rassan maganar nashi kuma kamar ‘ya'yan dabinon ne da suka matso kusa sai dai saura a tsinka. Saboda haka maganganun shi fa babu da yawa, ma'anan maganar kenan. Wa ma antum biqa'ilina min hadha shay'an illa urifa annahu batil. Shi duk abin da za ku faɗa a cikin waɗannan abubuwan wallahi an san kawai ƙarya kuke yi. Wa inna aqrabal qawli, amma cikin maganganun kun nan dai wanda zai ɗan fi dama dama, an taqulu huwa sahir, kawai ku ce mishi masihircin kawai, amma ko shi kuka faɗa za a gane. Wa qawluhu sihr, saboda haka tunda shi masihirci ne to maganar shi sihiri ce. Yufarriqu bihi bainal mar'i wa abihi, wanda maganar shi da ita yake raba mutum da baban shi, wa bainal mar'i wa akhihi, ya raba mutum da ɗan uwan shi, wa bainal mar'i wa zawjihi, ya raba mutum da matar shi ko mace da mijinta, wa bainal mar'i wa ashiratihi, kai ya ma raba mutum da dangin shi gaba ɗaya. Fatafarraqu anhu bidhalik, sai suka watse daga wurin Alwalid ibn al-Mughira da wannan ra'ayin na cewa a yanzu mun gano abin faɗa, kawai masihirci ne. Mun gani in ba masihirci ba ya za a yi yau yau kana zuwa gaban shi a ce ka barranta daga babanka, ka barranta daga mamarka, ka barranta daga matarka, ko mace ta barranta daga mijinta, kai mutum ma ya haƙura da dangin shi gaba ɗaya. Ai sai masihirci kuma sai wanda yake magana na sihiri. To sai suka samu wannan a matsayin hujja. Wa ja'alu yajlisuna bi sabilin nas bi subulin nas hina qadimu lil mawsim, sai suka dinga aka rarraba suna zama a hanyoyin da mutane suke wucewa lokacin da mutane suka zo wato aikin hajji. La yamurru bihim ahadun illa haddaruhu, ba wanda zai wuce ta wurin su face sai sun tsaye da shi sun mishi gargaɗi, su ce to ka kiyayi wani mutum wanda ya bayyana, ga abin da yake, ga abin da yake, in ka kuskura ka sake to sai ya raba ka da kowa naka. Wa zakaru lahu amrahu, sai su bashi labarin al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa Arafa an-nasu amrahu qabla an yarawhu aw yasma'u minhu. Sakamakon haka sai mutane suka san labarin Annabi kafin ma su gan shi kuma su ji daga gare shi. Wannan sai ya sa kuma suna Allah Allah su gan shi don su ji abin da aka ce musu yana yi. Ka san wani lokaci mutum abin da ba a so ya ji shi yake so ya ji. Aka ce kar ka ji kaza, sai ya ce to me kaza, to yana so ya ji. Wayan ce da mahaukaci ba ka duka, ya ce kun tana mu. Saboda haka sai mutane suka fara shauƙin neman sai sun ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'at ayyamul hajji, sai kwanakin aikin hajji suka zo. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama ila majami'il hujjaji wa rihalihim wa manazilihim. Sai Annabi ya fita ya tafi zuwa wato wuraren tattaruwa na alhazai da gidaddajinsu da masaukayyarsu. Wa da'ahum ila islam, ya kira su zuwa ga musulunci. Wa qala lahum, kuma ya ce musu ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ya ku mutane, ku faɗi la ilaha illa Allah za ku rabauta. Wa tabi'ahu Abu Lahab yukadhibuhu wa yudhihi. Babban nan nashi Abu Lahab ya bi shi yana ƙaryata shi, yana cutar da shi. Duk sanda Annabi ya ce ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, idan Annabi ya ce ku faɗi la ilaha illallah za ku rabauta, Shi kuma sai ya riƙa cewa ƙarya yake yi, ɗanmu ne, inda akwai wanda ya fi dacewa ya gaskata shi mu ne farko, amma mu ne farkon wanda muka barranta daga addinin shi, don haka ku fita sha'anin shi, maƙaryaci ne. Haka ya dinga yi yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. فصدرت العرب من ذلك الموسم وقد عرفوا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Larabawa suka gama aikin hajji, kafin su koma kowa ya san labarin Annabi. Saboda haka dama shiru suka yi da ya fi musu sauƙi, amma yanzu sai suka taimaka wurin isar da saƙon Annabi da labarin shi zuwa ga sauran mutane da ba zai iya haɗuwa da su duka ba shi kaɗai, ko kuma da ɗan tsirari daga cikin sahabbai da suke iya da'awa da kira a lokacin, ba za su iya game dukkan wanda ya zo aikin hajji ba. Amma sai waɗannan Ƙuraishawan suka yaɗu ko ta ina suna faɗi game da shi, suna maganganu. To duk wanda aka faɗa wa in ya zo ga Annabi kuma sai ya ga saɓanin haka, sai al'amarin shi ya burge shi, sai ya koma garinsu yana labari. Wantashara dhikruhu fi biladil arab kulliha. Saboda haka sai labarin shi ya yaɗu a cikin garuruwan Larabawa gaba ɗaya, ko ta ina ana labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi na da'awa. To haka gaskiya take, idan har ta tashi bayyana to kamar rana ce, tafin hannu baya kare, ba yadda ka iya, sai dai ka sallama ka bi, sai a tafi tare da kai a ci moriyar gaskiya. Wanda ya ce kuma zai adawa da ita, to zai gama adawa kuma ya zo ya ji kunya, domin za ta yi kwai ta kyankyashe a tsakiyar gidan shi, a cikin ɗakin shi, a inda duk yake ji da shi yake gadara, sai ta yi kwai ta kyankyashe. Yasa waɗanda suke adawa da musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana tsakiyar adawa da Annabi sai ya ji ɗan shi ya fahimci Annabi, ɗan kuma da yake ji da shi wanda ba zai iya rabuwa da shi ba, har kuma su haɗu a fagen daga ya ga cewa fa ɗan nan fa da gaskiya bar shi. To me amfanin adawar shi bayan ya gane gaskiya? Yanzu irin Alwalid ibn Mughira nan, maganganun shi sun nuna ya yarda cewa Annabi annabi ne, ko kuma ya san cewa Annabi ba makaryaci ba ne kuma ba mahaukaci ba ne, duk abin da za a faɗa na cutarwa, kuma ya gamsu cewa Ƙur'ani ya sha bamban. Amma duk da haka shi ne fa yake cewa ku ce wannan masihirci ne, sannan in hadha illa qaulul bashar, in hadha illa sihrun yu'thar. Duk shi ya ba su wannan, to ku ce wannan maganar mutum ne kawai, sannan ku ce kuma sihiri ne kawai wanda ake ruwaito mishi daga bokaye, sai su haɗu su bashi wannan sihirin, sai ya zo yana yi. Ya faɗi magana ya warware kanshi, an taru a gidan shi don dattakun shi, ya warware dattakun shi da ƙaryata gaskiya. Saboda haka sai abin da yake ji musu tsoro ya bayyana a kan shi, shine duk abin da kuka faɗa za a gane ba haka ba ne. Kuma cikin abin da suka faɗan ya ce to ku faɗi kaza, sai daga wurinsu ya fara faɗuwa. Domin duk sanda ka ce mu yi ƙarya jama'a, ka tara mutane ka ce ga wata ƙarya da za mu yi, to ko da kun haɗu akan yin ƙaryar, waɗanda suka tafi sun san kai maƙaryaci ne. Saboda haka daga lokacin baka da dattaku, to haka nan kuma zai zama a cikin sauran mutanen da aka je a faɗa wa ƙaryar, su ma yau da gobe za ta bayyana, saboda ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. To wannan shine abin da ya faru. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji wasu hanyoyin da kuma Qurayshawa suka sake bi domin wato yaƙi da wannan da'awar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda al'amarin ya kaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, ya ba mu kuma aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.